Ƙasar Iran ta binne tataccen sinadarin uranium ɗinta a ƙarƙashin duwatsu. Ta kwarara maƙudan kuɗaɗen da suka kai sama da dala biliyan 100 kai tsaye cikin wannan shirin. Idan aka lissafa asarar man fetur ɗin da ta kasa sayarwa da kuma ɓarnar da takunkumai suka yi mata, asarar ta haura dala biliyan 500, wato rabin tiriliyon 1. Duk wannan masifa ta sha ta ne akan makamin nukiliyar da har yanzu bata kera ba. Makwabciyarta kuma Pakistan ta kera bama-baman nukiliya, amma duniya bata ɗauki mataki ba, sai dai ma aka yi watsi da zancen ta ci gaba da harkokinta. Ita ma Iran ta samu wannan taswirar daga tushe guda, har ta kai ga ta taka zuwa ƙofar zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu makamashin nukiliya. Za ma iya cewa hannunta yana jikin madannin ƙofar, amma sama da shekaru 20 tana tsaye cak. Kuma za mu fara da wasu tambayoyi guda uku. Me yasa Iran ta ƙi ƙera bom ɗin nukiliya? Wace irin dabarar siyasar duniya ce a ɓoye a cikin wannan lamarin? Sannan ganin cewa mutumin da ya sha rantsuwar cewa Iran ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba, mutumin da ya bayar da fatawar haramta hakan ya rasu, shin ko Iran ta kusa tsallake wannan jan layin ne a ƙarshe? Masu sauraro, sunana Muktar Adam, kuma a yau za mu binciko zaren da ya haɗa wannan lamarin. Masu sauraro, shirin nukiliya yana kama da ma'aunin murza sauti na rediyo. Idan ka murza shi ta hannun hagu, zai baka makamashi domin zaman lafiya. Idan ko ka murza shi ta hannun dama, zai baka makamashin yaƙi. Babban abin tsoron a nan shine na'ura guda ɗaya ce ke gudanar da ayyuka biyu. Idan ka juya ta kaɗan, za ka samu wutar lantarki. Amma idan ka juya ta da ƙarfi kuma, za ka samu sinadarin ƙera bama-baman nukiliya. Iran ta juya wannan ma'aunin da ƙarfin gaske. A gaskiya ma za a iya cewa kaɗan ya rage musu suka taka birki. Kuma tambaya shine, menene dalilin da yasa suka tsaya dab da gaci ba tare da ƙarasawa ba? Masu sauraro, sirrin shine lura da dabarar neman biyan buƙata, wato leverage. Bom ɗin da ka riga ka kera wani katin zane ne da zaka iya amfani da shi sau ɗaya kacal. Amma bom ɗin da ake fargabar cewa zaka iya kerawa, to makami ne da zaka iya amfani da shi wurin tsoratarwa da karɓar haƙƙoƙinka a kowace shekara. Tsawon shekaru 20 abin da Iran ta riƙa yi kenan. Tana amfani da shirin nukiliya domin samun sassaucin takunkumi, kuɗaɗen man fetur da kuma cimma ƙoƙarinta a yankin. Kuma tambaya a yanzu shine, shin zai yiwu ta ci gaba da hakan a yanzu? Amma bari mu duba wasu ƙasashe da suka mallaki nukiliya, ko dai a sirrance ko kuma a bayyane. Na farko akwai India, wanda ta ƙera bom ɗinta a shekarar 1974, sannan daga baya ma Pakistan ta ƙera nata. Isra'ila ma ta ƙera nata a sirrance, Koriya ta Arewa ko a fili ta ƙera nata. To me yasa Iran ba za ta yi hakan ba kawai? Masu sauraro, bara na fayyace muku abin daki-daki. Za ka iya tsallake jan layin nukiliya lami lafiya idan har ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ya tabbata kanka. Na farko, ka zama babbar ƙasar da kowa ke tsoron yi mata horo. Sannan na biyu, ka zama mai tsananin ƙarfin da za ka iya jurewa duk wani matsin lamba da duka. Na uku kuma, ka zama kana da ubangida, wato babbar ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji za ta tsaya maka a duk halin da ka shiga. Masu sauraro, ina so ku lura da wannan. Isra'ila ta ƙera nata makaman ne cikin lumana saboda Amurka tana tsaye daram a bayanta. Babu wanda ya isa ya kai wa shirin nukiliyar Isra'ila hari. Ita ko Koriya ta Arewa, duk da talaucinta da rashin abokai, tana da aminiya, wato ƙasar China, wanda ba za ta taɓa barinta ta durƙushe ba. Iran kuwa ba ta da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma ta sanya hannu kan yarjejeniyar hana yaɗuwar nukiliya a duniya. Saboda haka ya zama duk wani gaggawar ƙera makaman nukiliya zai kasance fito na fito ne kai tsaye da zai iya jawo mata ƙaƙaba takunkuman da ba za ta iya jurewa ba. Makiya Iran su ne ƙasashe guda biyu mafiya ƙarfin soja faɗin duniya. Su ma ƙawayenta Rasha da China ba za su fito fili su shiga cikin yaƙi gadan-gadan domin kare Iran ba. Iran ta san cewa ba abu ba ne mai sauƙi ta kutsa wannan ƙofar. Shi yasa ta nemo wata dabarar daban da za ta amfana da ita. Wannan dabara kuma ita ake kira da nuclear hedging. Ta kowace fuska Iran ƙasa ce da ke dab da mallakar makaman nukiliya. Tana da ilimin yadda ake yi, tana da injinan aikin, sannan tana da sinadaran tabbatar da hakan. Abin da kawai ya rage mata shine amincewa a fannin siyasa. Kuma wannan dabara ita ake kira a turance da nuclear hedging, wato ƙera komai da ke buƙata in ban da makamin kansa. Wannan na nufin ka tsaya a wani mataki kafin ka ƙarasa gaci.
Kuma a nan kana da damar zaɓar abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama. Haka ma ƙasar Japan take a yanzu haka. Za ta iya ƙera nata bom ɗin a cikin shekara guda idan ta so, amma ta zaɓi kada ta ƙera shi tukunna. Sai dai masu sauraro, ku shirya, domin yanzu za mu fara daga inda zancen ya sarƙaƙe, domin tarihin shirin nukiliyar Iran abin mamaki ne. Ƙasar da ta kai wa matatun Iran hari a yau ita ce ƙasar da ta gina matatun tun farko. A shekarar 1957, Amurka ta baiwa Sarki Shah na Iran matatar binciken nukiliya, har ma ta cika mata matatar da sinadarin uranium. Amurka ta kasance mai matuƙar farin cikin bayar da haɗin kai domin ta yi alfaharin cewa ita ce ta tsaya tare da sauran ƙasashe wajen bunƙasa tsare-tsare da kuma hanzarta amfani da makamashin nukiliya don ayyukan jin ƙai da zaman lafiya. Daga nan sai juyin juya halin musulunci ya auku a shekarar 1979. Wata gwamnati mai tsatsauran ra'ayi kuma mai matuƙar gaba da Isra'ila ta karɓe mulki. A shekarar 1980 kuma aka kawo wa Iran hari da ƙasar Iraki. Wannan yaƙi ya ɗauki tsawon shekaru 8 kuma shine mummunan misali mafi haɗari na amfani da makamai masu guba, wato chemical warfare. Sojojin Saddam Hussein sun yi wa dakarun Iran ruwan iska mai guba, alhali duniya ta yi tsit tana kallo. Wannan tabo ya zama dalilin sauya tunanin gwamnatin Tehran gaba ɗaya. Sun gane cewa babu wanda zai zo ya cece su, don haka dole ne su kera makaman kariya da zai sanya tsoro a zukatan maƙiyansu. A cikin shekaru 90, Iran ta gudanar da wani shirin kera makamai a ɓoye har ta kusa isa gaci. Ta zana fasalin kawunan bom-bom ɗin har da makamai masu linzamin da za su ɗauke su. Abin da ya rage kawai shine tataccen sinadarin uranium ɗin da zai kunna shi. Kwatsam a shekara ta 2003 aka dakatar da komai domin asirin wuraren da suke gudanar da aikin ya tono. A daidai wannan lokacin Amurka ta riga ta mamaye Iraki da ke makwabta da su domin farautar makaman ƙare dangi. Iran ta yi lissafin ta daki-daki. Idan aka kama su suna ƙera bama-baman nukiliya, abin da ya samu Iraki shi zai same su. Don haka ya zama ba su karasa aikin ba, suka koya wa kansu zama a bakin ƙofa kawai. Zuwa shekarar 2015 yarjejeniyar JCPOA ta kankama. Iran ta amince da dokoki gami da barin masu bincike su shiga ƙasar. Ita kuma duniya ta janye takunkuminta, wanda ya zama a rubuce akan takardu an tsayar da barazanar cak. Amma ina so ku lura da yadda Iran ta bi ta ƙarƙashin ƙasa cikin lumana da tsarin shari'a. Yarjejeniyar tana ɗauke da sharuɗɗan wa'adi, wato manyan dokokin an tsara su za su ƙare da kansu ne idan wa'adin ya cika. Sai dai Iran ta ruguza yarjejeniyar, ta kasa haƙurin ta bari lokaci ya ƙare yarjejeniyar ta yi expire. Duk da cewa yarjejeniyar ta kame sinadarin uranium ɗin, amma babu yadda za a yi a ƙwace ilimi ta hanyar bincike. Iran ta ci gaba da riƙe masana'anta da zane-zaren tsarin har ma da ƙwarewar da suka tara. Wanda dama mafi wuya wajen ƙera bama-baman nukiliya ba wai ƙarfen ba ne, ilimin yadda ake haɗa shi shine abin da ya fi komai wuya. Kuma babu wani mai binciken duniya da zai iya ƙwace ilimin da ke cikin ƙwaƙwalen Iraniyawa. Daga baya a shekarar 2018, Amurka ta yi watsi da yarjejeniyar, inda ta ƙaddamar da manufarta ta sanya takunkumi mafiya muni a tarihin zamani don matsin lamba. Amma Iran ta juyar da wannan matsin lambar ta mai da shi matattakalar samun babbar daraja da faɗa a ji. Ta ci gaba da tace sinadarin uranium zuwa kashi 20, sannan ta ƙara shi zuwa kashi 60, wanda ya zo dab-dab da matakin ƙera makaman nukiliya. Sannan ta kori masu binciken ƙasashen waje a cikin ƙasarta. Wanda ya zama a lokacin duk wani ƙara ƙarfin na'urarta ba wai yana nufin za ta ƙera bama-baman ba ne, farashi ne take ƙara sanya wa kayanta. Yadda Iran ke ƙara matsawa zuwa jan layi, hakan nan duniya ke daɗa yi mata tayin maƙudan kuɗaɗe da alfarma domin ta ja da baya. Kowa ya fahimci cewa in ma ka matse ta ba karyewa take ba, bal ma sake gina ta kake yi. To amma wannan shirin nukiliyan wata hanya ce kyakkyawa ta biyan buƙata ga Tehran. Domin fahimtar yadda suke tsara wannan shirin, dole ne ka kalli ƙasashe da ƙungiyoyi masu biyayya, wato proxies na Iran. Na farko akwai ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, 'yan Houthi a Yemen, mayaƙan sa kai a Iraki da kuma Hamas a Gaza. Iran ta kafa wani gawurtaccen shinge na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda suka kewaye makiyanta, wanda waɗannan su ne gungun da ake kira gungun turjiya, wato Axis of Resistance. Babban makaminta na kare kanta gami da iko mai ƙarfi a faɗin yankin. Na biyu akwai mashigin ruwan Hormuz.
Kusan kashi 1 bisa 5 na hada-hadar man fetur ɗin duniya yana wucewa ne ta wannan ƙuntacciyar hanyar da Iran za ta iya cika hannunta a ciki. Da zarar ta cafke wani jirgin mai guda ɗaya, ta yi barazanar rufe mashigin, a nan take za ka ga yaƙin cikin gida na Iran ya taɓa aljihun kowa da kowa a faɗin duniya. Abu na uku kuma shine shirin nukiliya, wanda shine mataki mafi girma. A hukumance Iran ta yi barazanar ƙara adadin tacewarta zuwa kashi 90, wanda a yanzu hakan ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, a yanzu wancan lissafi na tsawon shekaru 20 an wargaza shi gunduwa-gunduwa kwanan nan. Amurka da Isra'ila sun aikata abin da ba a taɓa tsammaninsa ba. Sun kai hari tsakiyar shirin nukiliyar, sun kashe shugabannin Iran, sun kuma fafata yaƙi na tsawon watanni, wanda a ƙarshe bai ƙare da miƙa wuya ba, sai da dukkan ɓangarori biyun suka koma kan teburin tattaunawa a ƙasar Switzerland, inda aka tsara taswirar kwanaki 60 gami da sabon kwamitin lura. Sannan kowanne ɓangare na ikirarin samun ci gaba. Sai dai amma wani abin lura a nan shine abin da Amurka ba za ta taɓa samun iko da shi ba, ko ma menene girman kimiyyarta, ba za ta iya harba bama-bamai domin share ilimin da ke cikin ƙwaƙwalen Iraniyawa ba. Har yanzu Iran ta san yadda ake ƙera makamin nukiliya. Amurka ba za ta iya ganin ainihin gundarin shirin ba, kuma masu bincike har yanzu ba su da damar zuwa asalin wuraren da aka yi wa harin. Sannan an riga an yi awon gaba da wani kaso mai yawa na tataccen sinadarin uranium ɗin a sirrance kafin ma bama-baman Amurka su dira a Iran. Sannan Amurka ba za ta iya dakatar da Isra'ila ba, wanda a yanzu a shirye take ta ci gaba da yaƙin ita kaɗai. Kuma hakan nan ba ta da ta cewa a siyasar cikin gidan Iran. Babban jagoran da ya ce ƙera bama-baman haramun ne yanzu ya rasu. Kuma muryar masu tsauraran ra'ayin da ke son ganin an gina makamin da gaske ta fi tasowa sama a kowane lokaci. Kuma a nan muka dawo inda muka fara. Yanzu za ka iya hango komai ras tsawon shekaru 20. Ba wai Iran ta gaza ƙera makaman nukiliya ba ne, ita ta zaɓi kada ta ƙera kawai. Amma wancan tsohon tunani ne wanda ya riga ya yi expire. Koriya ta Arewa ta ƙera nata bom ɗin, kuma babu wanda ya ƙara taɓa ta tun lokacin. Ukraine kuma ta miƙa nata makamin don samun yabo, sai kuma gashi ana mata kutse ana mamaye ta. Ita kuma Iran an kakkashe manyan shugabanninta waɗanda ke taka burki kada a ƙera bama-baman. Amma wani abin da ya kamata ku sani shine ƙera bom guda ɗaya da Iran za ta yi ba shi zai kawo ƙarshen labarin ba. Hakan ma zai iya tayar da gagarumin hatsaniya na ƙera makaman a faɗin ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ƙasashe irin su Saudiya, Turkiya, Masar za su iya zama ƙasashe masu makaman nukiliya cikin ƙanƙanin lokaci a yanki mafi rikitarwa a duniya. Kuma ku yi tunanin yadda hakan za ta kasance. Wannan ita ce ainihin babbar barazanar. Wata igiyar ruwa ce ta yaɗuwar makaman muddin Iran ta mallaka. Kuma a ƙarshe tambaya shine, idan har tsayuwa a bakin jan layi ba zai ba wa Iran kariya ba, to wanne ƙwaƙƙwaran dalili ne da ya rage wanda zai sa Iran ba za ta tsallake shi ba gaba ɗaya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.